Assalamu alaikum ‘'ya'yanmu amanarmu kashi na biyu. Ɗakin shi ya shige, ita kuma ta nufi ɗakin Mubina. Tana shiga ta ganta kwance a ƙasa. Murmushi ta ce, "Lallai ya Mubina, duk ciwon cikin ne ya hana ki kwanciya saman gado? Gaskiya wannan ciwon yana matsa maki. Duk ya ramar da ke. Allah dai ya saka daga yau ki warke." Dukawa ce ta fara bubbuga ta tana faɗin, "Yaya Mubina, ki tashi, safiya ta yi." Shiru ta ji babu alamun motsi. Hannunta ta zo kamowa sai ta ji yayi nauyi. Girgiza ta ta fara yi amma ba ta motsi. Wurin miƙewa ta tana ja da baya, cike da tsoro ta fita ɗaki na gudu. Da Laure ta ci karo za ta shiga kicin. Laure ta ce, "Mufida, lafiya na ga kina gudu?" Mufida tana zaro ido ta ce, "Ya Mubina na shiga na tada ta yi sallah, amma na bubbuga ta ba ta motsi, kuma idonta a rufe yake. Da na kamo hannunta sai na ji yayi nauyi." Gaban Laure ne ya faɗi. Ƙarami ne ya fito daga ɗakin shi jin muryar Mufida. Ƙarami ya ce, "Lafiya na gan ku haka?" Laure ta ce, "Mu je ɗakin na gani." Bayan su shi ma ya bi. Dukawa Laure ta yi tana duba Mubina. Su kuma suna tsaye, gabansu sai faɗuwa yake. Ɗago kai Laure ta yi jiki a sanye, idanuwanta cike da ƙwalla. Ƙarami ya ce, "Laure, ya ba ta da rai ko?" Kasa magana ta yi, ƙwalla ta fara zubo mata. Juyawa ce ta fara gyara wa Mubina kwanciyarta, tana haɗe mata ƙafafuwanta da sauke mata hannuwanta ƙasa. Wani irin ihu Mufida ta kurma, gaba ɗaya gidan sai da ya amsa. A firgice su Daɗi suka sauko ƙasa. Asabe da ta fito daga ban ɗakin su Amir ita ma ta yi saurin fitowa. Kusan ture Momi ta yi wajen shiga ɗakin Mubina. Daɗi ne yake tambayar abin da yake faruwa. Cak ya tsaya ganin Laure tana gyara wa Mubina jikinta, ita kuma ta san dare sai yanda aka yi da ita. Momi ta ce, "Meye haka yake faruwa? Ba dai ciwon cikin nata ba ne?" Ƙarami da Mufida kuka kawai suke yi. Saurin jawo Momi Daɗi yayi, shi ma ƙwalla ta cika mashi ido. Momi ta ce, "Dan Allah ku faɗa mana abin da yake faruwa." Daɗi ya ce, "Ki yi shiru. Haƙuri za mu yi domin Allah ya ɗauki ran Mubina." Zamewa Momi ta yi ƙasa tare da sakin ƙara. Kusa da Mubina ta matsa tana jijjiga ta tana kuka da ƙarfi. Gaba ɗayansu an rasa wanda zai lallashi wani. Su Amir da suka ji ana hayaniya suka fito, jikinsu sanye da kayan makaranta. Suna shiga su ma suka fara kuka duk da ba a faɗa musu abin da yake faruwa ba. Saurin tashi ƙarami ya nufi ɗakin Jamil, zuciyar shi kamar za ta fito. Tabbas ya san Jamil shine ya sanadiyyar mutuwar Mubina. To yana tsoron kada ta tona mishi asiri shi yasa ya kashe ta. Da ƙarfi ya tura ƙofar ɗakin shi. Cak ya tsaya ganin Jamil a kwance a bakin ƙofa, shi ma babu alamun rai a jikin shi. Da alama fitowa ya zo yi ya faɗi. Saurin jingina da ƙofa yana girgiza kai, hawaye ne kawai suke zubo mashi. Zubewa ya a gaban shi yana faɗin, "Dan Allah yaya, kada ku yi mana haka. Idan yaya Mubina ta mutu, na san kai kuma kashe kanka ka yi. Me yasa za ka yi haka yaya? A kanku aka fara abin kunya da za ku kashe kanku?" Hannu yasa ya fara bubbuga shi amma babu alamun motsi. Da sauri ya fito daga ɗakin. Da Daɗi ya ci karo. Daɗi ya ce, "Lafiya ƙarami, ina Datto ɗin?" Kuka kawai ƙarami yake yi. Daɗi ya ce, "Ka yi mani magana mana." Ƙarami ya ce, "Daɗi, shi ma yaya na same shi kwance baya motsi." Hannu Daɗi ya sa ya riƙe kanshi yana faɗin, "Me yake shirin faruwa kenan? Ɗauko ruwa ka kawo mani." Shiga ɗakin ya duƙa ya ɗago Jamil ya ɗora saman ƙafar shi. Kuka kawai Daɗi yake yi. Kuka kawai ƙarami yake yi. Wannan wace irin masifa ce ta faru gidan shi yau? Ƙarami ne ya shigo ya miƙa mashi ruwan. Buɗewa ya zuba wa Jamil. Da sauri Jamil ya sauke ajiyar zuciya, a firgice ya tashi yana faɗin, "Mubina." Daɗi ya riƙe shi yana faɗin, "Ka yi a hankali Datto." Ƙarami ya ce, "Yaya, don Allah kada ka mutu." Kallon shi Jamil ya ce, "Ina Mubina?" Runtse ido Daɗi ya, hawaye suna zubo mashi. Ya san gaba ɗaya gidan babu wanda zai kai Jamil jin ɗacin mutuwar Mubina. Tashi Jamil yana faɗin, "Mu je na ganta don Allah." Fita ya bai tsaya sauraron su ba. Bayan shi suka bi, sai dai ƙarami ya kasa cire zargin da yake ran shi. Ya aka yi Jamil ya san Mubina tana cikin wani hali bayan shi yana ɗaki? Gashi yanzu yana farkawa da sunanta ya tashi. Tabbas ya san abin da ya faru. Ƙila ma a ɗakin shi ta mutu shine ya maida ta can. To wannan jinin da na gani a ɗakin shi, ai na san sun zubar da cikin Mubina. Ko ma menene, dole na sanya aka yi ya Mubina ta mutu. Jamil yana shiga ɗakin ya je ya rungume Mubina yana wani irin kuka sosai, ya bama kowa tausayi. Daɗi kuwa kusa da shi ya je ya riƙe Daɗi kuwa kusa da Momi ya je ya riƙe ta ganin yadda take kamar za ta fara hauka. Laure ta ce, "Alhaji, Mubina ta daɗe da mutuwa. Ya kamata a ce an yi mata wanka kafin jikinta ya ƙara sandarewa. A kai ta gidanta na gaskiya." Jinjina kai Daɗi ya ce, "Ƙarami, a je a faɗa mai gadi ya je ya faɗa ma liman a yi sanarwa don a zo a yi mata sallah. Bara na je na faɗa wa mutane na." Fita yayi yana goge idanun shi. Laure ta ce masu Jamil, "Ku yi haƙuri ku fita a samu a gyara ta. Asabe, je ki ɗora ruwan zafi." Da ƙyar Mufida ta ja Jamil suka fita. Momi kuwa tana nan zaune kamar wadda aka dasa. Bayan an sanar da liman ya je ya sanarwa a masallaci. Daɗi ma ya rubuta message ya tura duka contacts ɗinsa. Ya ɗauki wayar Momi ma ya tura Duka kwantas ɗinta sannan ya fito. Masu aikin gidan ne suka fara shigowa suna mashi gaisuwa. Ɗakin da tabarmi suke yasa suka shiga suka ɗauko domin su shimfiɗa a waje. Bayan sun cire ma Mubina kayanta don a yi mata wanka, suka ga jini a jikinta. Laure ta ce, "Allah sarki, ko dai ciwon cikin al'ada ne ya silan mutuwarta?" Momi ta ce, "Allah kaɗai ya sani, amma tun shekaran jiya take fama da ciwon ciki. Jiya ma asibiti suka wuni, ashe mutuwa za ta yi, shi yasa jiya take ta faɗin na yi mata addu'a." Kuka ta sa tana faɗin, "Mubina, Allah ya ji ƙanki." Girgiza kai Laure ta yi ta fara yi mata wanka. Kafin wani lokaci har mutane sun taru a ƙofar gidan Dadi, wanda zai ɗinka lakafani har ya kawo, haka aka shiga da shi ciki. Babu ɓata lokaci aka shirya Mubina. Jamil ko ya yi arwalla yana zaune a wajen, kuka ma ya daina fitowa, sai dai duk wanda ya gan shi ya san yana cikin tashin hankali. Sosai mutane suka taru a ƙofar gidan Dadi, wasu kuma suna ciki. Alhaji Sambo yana kusa da Dadi yana ta bashi haƙuri. Bayan an gama shirya Mubina, wasu maza suka shiga domin su fito da ita. Gaba ɗaya su Momi da yaran haka suka rungume ta suna kuka, da ƙyar matan wajen suka riƙe su, haka aka fita da su. A daidai lokacin Yasir da sauran abokan aikin Jamil suka shigo, dan Jamil babu wanda ya faɗa mawa. Wani ne ya samu labari shine ya je ya faɗa musu. Ƙarami yana kusa da Jamil dan ya san ba zai iya tsayuwa sallar ba. Hakan yasa ya matsa kusa da shi kada ya je ya faɗi, dan ya ga yadda idanunsu suke juyawa. Haka aka kabbara sallah, amma Jamil ya kasa tashi, sai dai yayi a zaune. Bayan an gama mata sallah haka aka sa ta a mota, kasancewar makabarta akwai nisa. Dadi kuka kawai yake yi. Alhaji Sambo ne ya kama shi suka shiga motar shi. Ƙarami da Jamil kuwa direban gidansu ne ya tuƙa su, sauran mutane suka bi bayan su. Momi da Mufida fitowa suka yi jin alamun tafiya da gawa. Da ƙyar aka riƙe su suna ta kuka, haka suka isa makabarta aka buƙaci makusantanta su saka ta cikin rami. Jamil yana fitowa daga mota ƙafar shi ta fara rawa. Dadi ne da Ƙarami kaɗai suka iya matsawa kusa da ramin, amma Jamil taku biyu ya zube a wajen. Da sauri Yasir ya riƙe shi, kama shi suka yi aka saka shi mota. Sai da wasu suka kama Mubina aka sa ta a rami. Sosai Dadi da Ƙarami suke kuka, haka liman ya yi addu'a sannan kowa ya kama hanyar tafiya. Kai tsaye ɗakin Jamil aka wuce da shi don har lokacin bai farfaɗo ba. Yasir ne ya je ya samo wasu allurai ya zo ya mashi, sannan suka rufo mishi ɗakin suka dawo wajen karɓar gaisuwa. Sosai hankalin Yasir ya tashi lokacin da ya ji mutuwar Mubina. Ko bai tambaya ba ya san sanadiyyar zubar mata da ciki ta rasu. Ya sha kuka sosai, gani yake kamar shi ne silar mutuwarta. Waje ya samu ya zauna yana kuka. Haka mutane suka riƙa zuwa gaisuwa. Duk wanda ya ga 'yan gidansu Mubina ya san suna cikin tashin hankali. Gaba ɗayansu sun canza lokaci guda. Laure da Asabe su ne akan abincin da ake girkawa don Momi ba ta iya komai. Yayarta ce a kusa da ita tana lallashinta. Dama kuma sun san komai na abincin gidan, sai dai yanzu bayan gida suka je suka ɗora akan gawayi. Ilham ce ta shigo cikin gidan su Jamil don bata daɗe da samun labarin mutuwar ba. Sosai ita ma hankalinta ya tashi. Ita ma ta san sanadiyyar zubar da cikin ne Mubina ta rasu. Ita ma ta sha kuka don tun lokacin da ta ji wannan maganar ta Yasir take tausayin Jamil da Mubina. Kasa kallon wajen da mazan suke ta yi, haka ta shige cikin gidan duk da bata taɓa shiga ba, amma ganin wasu mata a gabanta yasa ta gane ƙofar shiga. Babu wanda ta sani haka ta shiga ta yi musu gaisuwa. Ganin Momi da yanda suke kama yasa ta gane ita ce mahaifiyarsu. Sai kuma Mufida da ta gani yasa ta ga kamannin su Mubina a fuskarta. Kusa da ita ta matsa ta yi mata gaisuwa tare da tambayar Jamil. Mufida ta ce yana ɗaki. An yi mashi allurar bacci don a sume suka dawo daga makabarta. Hawaye ne suka zubo ma Ilham sosai, ta tausaya ma Jamil. Ta ɗan jima kafin ta yi musu sallama ta tafi. Umma ce da Laila suka shigo, haka suka ƙarasa kusa da Momi wadda maganar ma da ƙyar take fita saboda kuka. Sosai Umma ta tausaya ma Momi, haka suka zauna suka ci gaba da karɓar gaisuwa. Jikin Zara ba laifi, ya yi sauƙi don har farin da ta yi ya rage, jini ya ratsa jikinta. ‘Yan uwan Mariya duk sun zo da na baban Zara. Duk wanda ya ga Mariya ya san tana cikin damuwa. Tana zaune da carbi a hannunta. Duk wanda ya zo sai ya tambayi Dije saboda yawancin 'yan uwan Mariya duk sun santa. Sosai suke mamaki idan ta faɗa musu abin da ya haɗa su. Maman Halima ce da Mami suka shigo asibitin domin duba Zara, don su ma jiya maman Abba take faɗa musu, shine suka zo duba ta. Bayan sun gama gaisawa suka yi mata ya mai jiki, Mariya ta ce ai da sauƙi, gashi ma yanzu har tana iya magana, ai Zara ta sha wuya. Allah dai ya ƙara kyauta gaba. Mami ta ce amin. Gaskiya duk wanda ya ga Zara ya san ta sha wuya. Zara take da jiki amma kalli yadda ta koma. Mama ta ce ai shi ciwo haka yake. Allah dai ya ƙara tsare gaba. Mariya ta ce amin, na gode. Mami ta ce ina su da ita ma biki ta zo? Mariya ta ce ai kuwa yau saura kwana 3. Mama ta ce to Allah Nuna mana. Mariya ta ce amin. Ledar da suka zo da ita ta lemu da kankana suka miƙa mata, suna faɗin bara mu wuce. Allah ya ƙara sauƙi. Mariya ta ce kai har da wata wahala. Mun gode, Allah ya albarka. Sallama suka yi mata suka fita.